Kamar yadda muka faɗa dama tun farko, mun faɗa dama mun ce shi NNPP ba su da ɗan takara, kuma akwai ƙuri'un bogi. A yau kotun ɗaukaka ƙara ta yadda da mu cewar wannan ƙuri'un bogi da aka soke daidai kotun ƙasa ta yi, sannan kuma ta ƙara yadda da mu don ta ce kotun ƙasa ma ba ta yi daidai ba, domin kamata yi a ce ta yi disqualifying ɗan takarar NNPP. A yau kotun sama ta yi disqualifying ɗan takarar NNPP, ta tabbatar da hukuncin tribunal ta ƙasa.
Kotun ɗaukaka ƙarar da yi ta yi hukuncin ne bayan da aka ɗaukaka ƙara akan batutuwa guda huɗu. Batun farko shine kotun ta karɓi sukar da NNPP ta yi akan kotun ƙasa wato tribunal dangane da takardun P170 da dangoginsu. Batu na biyu shine na yadda kotun ta ce ba dole ba ne sai APC ta saka sunan Nasiru Yusuf Gawuna wajen shigar da ƙara. Haka kuma cewar kotun, duk da Gawuna baya cikin ƙara, zai iya amfana da hukuncin kotun idan aka tabbatar da cancantarsa. Haka zalika kotun ta ce ba da hukunci ta manhajar Zoom ba laifi ba ne. Sai batu na ƙarshe inda kotun ta ce kotun ƙasa ta yi daidai da ta ce Abba Kabir Yusuf ba ɗan NNPP ba ne, wanda kuma sashi na 177 na kundin tsarin mulkin Najeriya ya ce wajibi ne sai mutum ya zama ɗan jam'iyya kafin ya cancanta tsayawa takara a ƙasar nan. Don hakan ne ta ce Abba bai cancanci tsayawa takara ba, kuma kotun ƙasa wato tribunal ta ma yi kuskure da ta gaza faɗar cewa bai cancanta ba tun a farko. Mafari kenan da kotun ta ce ta kori ƙarar da Abba ya ɗaukaka, kuma ta tabbatar da hukuncin kotun ƙasa wato tribunal, inda ta ce Nasiru Yusuf Gawuna shine zababben gwamnan jihar Kano a hukuncin da ta gabatar a lokacin da ya gabata. Bayan fitowa daga kotun, ɗaya daga cikin lauyoyin Gawuna, Barista Musa Abdullahi Lawan, ya yi mana ƙarin haske dangane da hukuncin da kotun ta yi.
To, sunana MA Lawan, kuma ina ɗaya daga cikin lauyoyin da suke wakiliyar jam'iyyar APC a wannan shari'ar. Kamar yadda muka faɗa dama tun farko, mun faɗa dama mun ce shi NNPP ba su da ɗan takara, kuma akwai ƙuri'un bogi. A yau kotun ɗaukaka ƙara ta yadda da mu cewar wannan ƙuri'un bogi da aka soke daidai kotun ƙasa ta yi, sannan kuma ta ƙara yadda da mu don ta ce kotun ƙasa ma ba ta yi daidai ba, domin kamata yi a ce ta yi disqualifying ɗan takarar NNPP. A yau kotun sama ta yi disqualifying ɗan takarar NNPP, ta tabbatar da hukuncin tribunal ta ƙasa.
Me za a ce ga magoya baya dangane da wannan nasara?
To, abin da za mu ce wa magoya baya da mutanen jihar Kano gabaki ɗaya shine dama mulki na Allah ne, kuma ya kamata an san Kano mutane ne masu bin doka da bin ka'ida. Ya kamata a zauna lafiya, a zauna lafiya. Wannan shine akan gabanmu, Kano ita ce a gabanmu. Salamu alaikum.
So, we would like to know your name and your
My name is M.A. Lawan. I'm one of the lawyers representing APC. Like we said, we mentioned right from the beginning that NNPP did not present a valid candidate, and also that we won the election by majority of the lawful votes. Of course, the Court of Appeal today agreed with us, agreed with the decision of the tribunal to remove those votes, 165,000 and so votes, and declared Nasir Yusuf Gawuna as the elected governor of Kano State, and also upheld our cross appeal that the candidate of NNPP was not qualified to contest as at the time of the election because he was not a member of NNPP. The Court of Appeal agreed with us and disqualified Abba Kabir Yusuf. So in essence, what it means is that all the votes scored by NNPP goes to nothing. It's a waste, is zero.
There was an award of 1 million naira.
Of course, yes. There is an award of 1 million naira because they wasted our time by coming to the Court of Appeal. So we'll pursue it also. Thank you very much.
To sai dai zuwa yanzu ɓangaren Abba Kabir Yusuf da ma gwamnatin Kano ba su bara ba kan wannan lamari, amma dai da sun bara a gaba dardar medika za ku ji mu da su. To mu dai daga nan sai dai mai fatan Allah ya sa hakan ya zama wa Kano alheri da ma al'ummar jihar Kano gaba ɗaya. Ta Allah ya kyauta.